Kazalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne wanda ke tattauna wasu al'amura da suke wakana a Najeriya, gami da kawo muku wasu maudu'i da kuma gayyato muku masana akan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu shari'a kan al'amuran yau da kullum da masu fashin baki, 'yan jaridu, domin tattaunawa akan wata maudu'i ko kuma wani abin da yake faruwa, gami da kuma yin tsokaci na musamman akan wasu ababe da suke wakana a ƙasar mu Najeriya. Yau ma kamar kullum sunana Abdul Fattah Hassan ta cikin shirin wanda na saba jagoranta. Yau ma dai ni zan jagoranci shirin tare da bakon nawa, wato Honorable Muhammad Bello wanda aka sani da Zango, wanda yake dan siyasa ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Amma kafin shirin ya ci gaba, bari mu da in je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ya daura. A yanzu kam a dakace mu. Ta madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin namu Siyasar Mu a Yau da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yau bakon namu, kamar yadda na faɗa mana kafin mu tafi hutun rabin lokaci, wato ba kowa ba ne illa Honorable wato a Bello Muhammad wanda aka fi sani da Zango. Ranka dai, barka da shigo a cikin shirin.
Barka da malam.
To barka dai. Idan bari mu kalli wato gabatowar wato manyan zaɓuɓɓuka da za a gabatar a shekara ta 2023, inda ita hukumar wato shirya zaɓuɓɓuka ɗin ta mai zaman kanta wato INEC, zuwa yanzu kusan za a iya cewa an buga gangar siyasa, saboda yanda jihohi daban-daban kowa yake bayyana aniyarsa ta tsayawa takara, wanda wasu ma sun jima da yin shirye-shirye, sun tuttuɓi wato masana da kuma waɗanda suke ganin 'yan uwa da abokan arziki da kuma dangi. Daga cikin jam'iyya ta mai mulki wato jam'iyyar APC, kar wani ya ce jam'iyya ta ba, ina nufin jam'iyya ta ba, jam'iyya mai mulki ta APC kenan. Wato a jam'iyyar mai mulki ta APC za mu ga cewar akwai waɗanda suka nuna sha'awarsu na tsayawa takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin wannan jam'iyya ɗin, wanda wasu har yanzu ana ta kiraye-kiraye ne su zo su tsaya.
Wasu kuma suna da buri, amma dai suna so su ga su waye da waye za su fito. Idan muka duba, na farko akwai jagaban, shine Alhaji Dr. Ahmed Bola Tinubu, wato wanda shine ya bayyana karara kenan. Sannan kuma akwai waɗanda ake yi musu tsammani za su fito, kuma mutane suna ta ƙoƙarin ce musu su fito, shine akwai irin su Rotimi Amaechi, wato wanda yake minista ne na sufuri na nan ƙasa Najeriya. Sannan kuma akwai irin su wato shugaban, wato gwamnan babban bankin Najeriya, wato Emefiele. Sannan kuma akwai irin su ga nan da yawan gaske, akwai shi ma kansa mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo. Idan muka leƙa jam'iyyar adawa ta PDP, za mu ga cewar akwai tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar. Sannan kuma akwai irin gwamnan jihar Sokoto, wato Aminu Waziri Tambuwal. Sannan akwai kuma, idan muka leƙa har yanzu da arewa maso gabashin Najeriya, akwai irin gwamnan jihar Bauchi, wato Sanata Bala Muhammad Kaura. Duka waɗannan, akwai irin su gwamna Wike, duka sun bayyana sha'awarsu ta tsayawa takarancin shugabancin ƙasar nan a jam'iyya ta adawa ta PDP. Idan muka dawo mu kalli zaɓuɓɓuka ɗin, mu kalli, mu yi hasashe, mu dubi ita zaɓen karan kanta mai wato shekara ta 2020 da take zuwa, da kuma yanzu yadda 'yan takarkari suke bayyana aniyar su ta tsaya takara, yadda ma wasu suke ta fitowa suke ta wato saya, wala Allah ta wato fam ɗin gwamna ko kuma na majalisar dattijai ko kuma majalisar wakilai, wasu suna ta fama dai ga sunan nan. Idan muka dubi jihar Kaduna, za mu ga akwai shi wato tsohon sanata mai wakiltar Kaduna, wato Sanata Shehu Sani, shi ma ya sayi fam ɗinsa, har ma aka jiyo shi a cikin jawabinsa yana cewa shi fam ɗinsa sai ya yi da kuɗinsa, bai zai yi ƙarya wa mutane ce wasu ƙungiya ne suka saya masa ba. Me za ka iya cewa?
To, alhamdulillah, kamar yadda kai bayani, lokaci ne yake tabbatar da kansa. Lokacin nan kuwa yanzu ya karato, ko in ce ma ya zo, don muna cikin lokacin ne. Lokacin da muke cikin shi shine lokaci ne na kowa yana nuna kansa. Mai son yin shugabanci yana nuna kansa zai yi shugabanci, mai wanda ake neman sa ya yi shugabanci shi ma jama'a suna nuna ya fito don ya shugabanci al'umma. To, a alal hakika yanzu lokaci ne wanda muke ganin lokaci yayi wanda ba a gane waye ne zai iya tabbata.
Na ba a gane maci tuwo sai miya ya
kare. Kwarai, saboda jam'iyyun gaba ɗaya yadda suke, kowane jam'iyya daga ganta tana da irin nata rikicin na cikin gida. So kuma kowanne a wannan gaban yana ƙoƙarin ya ga ya magance wannan
barakan cikin
baraka na cikin gida, ba don komai ba saboda ya samu nasarar cin zaɓe. To, mu muna da advantage a tamu Mu jam'iyyar APC.
Ko su waye? Mai mulki kenan.
Mai mulki. Muna da advantage saboda lura da yadda muka yi congress. Babu wanda ya yi tunanin za mu yi congress a tashi lafiya haka makamancin wannan. To, amma sai aka ga mun yi congress, wayanda suke ganin kamar an danne su, ba wai an danne su ba ne don son rai. Sai suka lura cewa an danne su ne don biyan bukatan al'umma 'yan ƙasa. Tun da biyan bukatan al'umma ne 'yan ƙasa, to sai suka yarda akan sun haƙura, sun yi stepping down, a ɗauki harami inda haramin da aka ɗauka in an tafi za a samu daidaito a ƙasar nan. So wannan ba komai ba ne, shugabanci ne irin ta shugaba Muhammadu Buhari, wanda kowa ya aminta da salon yadda yake shugabanci. Shi yasa idan ya nuna direction ba a kaucewa.
Na to, amma akan wannan gaba dan ai ana ganin ana ita jam'iyyar adawa tana zargin ko jam'iyya mai mulki da cewar kun gagara tabbatar demokradiyya. Me ya tabbatar da demokradiyya shine ya kamata wannan shugabanci na jam'iyya a bar shi a wa kowa, kamar yadda wasu suka nuna sha'awarsu na tsaya a takarar nan, domin akwai Abdulaziz Yari daga jihar Zamfara, sannan akwai Salihu Mustapha, sannan kuma akwai Umar Tanko Almakura, akwai kuma George Akume. Duka waɗannan sun nema, sai kuma a lokaci ƙwararren lokaci sai kuma gashi Abdullahi Adamu ya bayyana wanda aka wannan nisa. Ita jam'iyyar adawa tana zargin ku da cewar kun gagara tabbatar da demokuraɗiyya, domin da kuna so ku tabbatar da demokuraɗiyya ya kamata ku bar abun na a faifai ne kowa ya ɗauki rabonsa.
To, kamar yadda kai bayani, ai a faifayin yake saboda kowa ya fito. Tunda kowa ya fito ya nuna irin nashi bajinta. Kafin kuma kowa ya fito ɗin nan, ko kuma lokacin da kowa ya fito, Abdullahi Adamu yana sahun gaba saboda shine jam'iyya ta bashi chairman na Reconciliation Committee.
Amma baya cikin waɗanda za su nemi shugabancin.
Amma wannan haskawa ne. Saboda kamar fitila ne, in ana duhu in ka haska zaka gane cewa abin da yake can fari ne.
To idan na fahimce ka kenan, kun yi wato gwajin dafi ne da Abdullahi Adamu da wannan wato shugabanci da aka bashi, wato kuka sandi mutane.
Sosai ma kuwa, saboda abin da yake faruwa, ya iya ƙoƙarin daidaita 'yan jam'iyya, ya zo da tsari cikin daidaito cikin ƙaramin lokaci da aka bashi dama, kuma ya daidaita jam'iyyar nan a lokacin da ake buƙata. So he is the best person a wannan lokacin, shine a bashi dama ya ci gaba da wannan ayyuka.
Idan kai maganar sulhu, ya sulhunta mutane, akwai jihohin da ha yanzu wannan magana da nake maka, ha yanzu muke magana a yanzu haka akwai wannan matsala din. Mu ɗauki jihar Kano, mu ɗauki tsakanin wato a Sardauna, wato shi Malam Ibrahim Shekarau, tsakaninsa da gwamna Abdullahi Umar Ganduje, mu ɗauke shi tsakaninsa da Sanata Kabiru Gaya, mu ɗauke shi da Sanata Jibrin Maliya, mu ɗauke tsakaninsa da To duka waɗannan mu ɗauki wannan ɓangare ɗin da har ma ya kai daga cewar an je kotu, aka zo aka tabbatar da ɓangaren Malam Ibrahim Shekarau su suka samu nasara.
G7 gaba ɗaya.
Daga baya aka suka ɗauka ƙara, suka tafi cewar aka ƙara zuwa aka bawa ɓangaren shi Ganduje, Malam wato Abbas kenan, a matsayin shine shugaban jam'iyyar ta APC. Idan muka duba mu ƙara leƙawa jihar ta Zamfara, za mu ga cewar ai babu jituwa tsakanin gwamna Matawalle na jam'iyyar APC din da shi tsohon gwamna din a yanzu haka. Mu ɗauki jam'iyya, wato mu ɗauki jihar Gombe ita ma, mu duba mu gani tsakanin wato Muhammadu Inuwa Yahaya da tsohon gwamnan jiha din, wato Sanata Dan Juma Goje, wanda ma akwai kishin kishin din cewar zai iya barin jam'iyyar da koma jam'iyyar PDP, domin ita ce dama jam'iyyarsa ta wato farko da ya fara mulki a cikinta.
Wannan haka yake. Rikicin, in muka ɗauki jihar Kano, ko yau ɗin nan kotu ta zauna akan wannan the same rikici din. Amma ina mai kyautata zato, tunda ba a yanke hukunci ba, ina mai kyautata zato gaskiya ne kawai zai iya bayyana kanshi a kotun, saboda kowa yana yi ne don kansa. In ka ɗauka alakan maganan jihar Kano, jihar Kano dama ko da yaushe siyasanta tana zuwa ne a rikici, a sarkake, ba don komai ba saboda jama'a ne wanda al'umma ne wanda suna da kaifin fahimta kuma sun san wa suke so su zaɓa.
Cewa da kai wato direban jam'iyyar taku, sabon direban ku, wato Abdullahi Adamu, ka ce yana da baiwa, yana da basira ta wajen magance irin waɗannan sulhu din. To yana ganin in dai har akwai sulhu, me zai sa kuma a je kotu?
Ya yi iya ƙoƙarinsa, amma duk mutumin da yake ganin dama ba a mai adalci ba, dama kotu ne ƙarshe yayi.
Ta ba sulhu kenan.
A sulhu, an yi sulhu, amma dai idan baka yarda da sulhu ba, idan ka tafi kotu, in dai kotu ta baka nasara, za ka dawo wajen wane ne? Uwar jam'iyya ce fa. Dole wajen ta ka dawo. To dole kawai abin da ake so shine ka yi ƙoƙari ka tafi akan tsari na jam'iyya, ka yi haƙuri da abin da aka yi sulhu da shi maimakon tafiya kotu.
To ai ni a tunani A tunanina ina tunanin cewa rashin adalci ne zai sa a zaunar da mutum, a iya ganar da shi har a sulhunta tsakaninsa da abokin adawarsa.
Saboda jam'iyya ba ta bukatan ka je kotu.
Kenan kaga kenan ba batun maganar sulhu a nan wajen har tun da aka tafi kotu.
Ai abin da nake gaya maka a nan shine, wato son zuciya tana cire komai.
A jam'iyyar taku kenan akwai.
A ko ina ne akwai son zuciya.
Amma ta fi kyama wata kila a jam'iyyar ku.
Abin da yasa ake ganin kamar tafi kamari ta ko kila a jam'iyyar mu, saboda jam'iyya ce mai ci wanda komai nata a buɗe yake.
A buɗe yake. Ita ma jam'iyyar adawa dan komai nata a buɗe yake.
Duk inda ake mulki. Yau a'a, ba a buɗe bane. Don yanzu, Abin da ba a sani ba shine wallahi rikicin da yake jam'iyyar PDP a yanzu, baka gani suna kai komo, yau suna kaza, gobe suna kaza, saboda babu wani wanda zai yi magana mutum ɗaya.
Menene wanda ba sani ba game da ita?
Kuma a tafi akan abin da ake tafiya.
Ba ka tunanin suna ƙoƙarin su sulhunta kansu ne, su janye ma mutum ɗaya domin su samu daman yaƙin tunkaran ku?
Wannan duk magana ne suke yi na shirme, saboda ba zai yiwu ba. Wike ne zai bar ma Atiku, ko kuma Bala ne zai bar ma Atiku, ko kuma kana nufin Saraki zai ce Atiku ya zo? Saboda shi kanshi ya sani, kuma shi ma yana tunanin dukansu suna ikirari da zone ɗin, wannan zone ɗin tana Ce ita ne aka zalunta, ya kamata a kai ta wannan zone din.
To a gurguje, kar ka fita daga cikin gaban nan da muke magana. Ka fara batun maganar sulhu da waye waye, nasara da iso. To mu dubi jihar Gombe kuma, abin da yake faruwa tsakanin gwamna da shi tsohon gwamna din kuma fa.
To wannan ɓangaren jihar Gombe,
wanda har shi sabon direban naku ya ɗauki 'yan kwamitinsa, sauran fasinjoji sun je su wancan wajen da safaya direba da sauran kayayyakin gyaran, wato abubuwan da suka shafi sulhu tsakanin su, wanda ya je jihar ya ziyarci gwamnan jihar din, sannan kuma ya tara ga gwamna ga tsohon gwamna a nan birnin tarayya Abuja. Daga baya kuma gashi na har yanzu kuma abubuwan sun gagara.
An yi haka.
To.
An yi haka. To abin da yake faruwa a jihar Gombe shine, idan za mu gaya wa kanmu gaskiya, ni na tabbata da cewa Ɗanjuma Goje, Sanata Ɗanjuma Goje, ba ƙashin yarwa ba ne a jihar Gombe.
To me yasa ka faɗi haka?
Abin da yasa na faɗi haka, saboda uba ne wajen kowa. Duk wani wanda ya taso yau yake tunanin a siyasance a jihar Gombe, idan ka duba ya shiga ƙarƙashin Goje.
To amma 'yan jam'iyyar taku a can su suna ganin ba su da wannan fahimta ta irin taka.
Eh, a'a, ba wai rashin fahimta ba ne, lokaci ne da kuma dama. Idan mutum yana kan dama sai ya ga kamar komai gaskiyan mutum shi idan bai bi inda yake ba, shi ba haka ba ne. Amma saboda Allah, tsakani da Allah, idan muka sake, duk da dai na san ba za a bari ba. Abin da ya sa na ce ba za a bari ba, tsakanin Sanata Danjuma Goje da Abdullahi Adamu aminan juna ne. In ka lura, musamman Bola Ahmed Tinubu, leader na jam'iyyar, ya taka kafarsa zuwa gidan Danjuma Goje don a samu sassauci, a samu madaidaito,
A farkon magana a cikin wannan zancen Ka yi maganar cewar shi Danjuma Goje ba kashin yasarwa ba ne.
zauna.
Me yasa ka faɗa? Wasu nagarta ne yake da shi da har kake ganin cewar ba za a iya yin tafiyan nan babu shi ba?
To tsakanin da Allah, nagartan da yake da shi wanda zan iya ce maka ba za a iya yin siyasa a jihar Gombe without Danjuma Goje ba, saboda shi ne a sani na a siyasance a jihar Gombe mutumin da ya fara sa turba na alkhairi a jihar Gombe.
Wanda ce alkhairi, mutane sai su ce to wani menene wannan alkhairi?
Alkhairi din shine mutumin da a aikace ya fara farfado da jihar Gombe. Idan ka dubi Zamfara State, ka dubi Yobe, makwabciyar Gombe din ta wannan ta jihar arewa maso gabas, idan ka duba kusan tare aka kirkiro su. Amma yanzu idan ka shiga jihar Gombe za ka gani, wanda bai sani ba zai ce Gombe ma tana competing da Bauchi ko kuma tana ƙoƙarin ta ɗaran Bauchi, which is ba haka ba ne. Mu ajiye wannan layin a gefe. Amma dai Danjuma Goje ya taka rawan gani wajen farfado da al'umma, wajen ba wai ina
Kana
yaba shi ba ne, amma abu ne wanda jama'a duniya ta gani.
Kuma abin da zai ba mutane abin da zai ba mutane mamaki dangane da abin da kake faɗa, ba ka fito jiha ɗaya ma da shi ba.
Kuma abu ne wanda za a iya faɗa a bayyane yake. Ban fito jiha ɗaya da shi ba, amma makwabtan juna ne, saboda I am from Bauchi State.
To lalle ka.
Amma na siyasa a nan.
Na to masha Allah. To ba ga waɗannan ababe da ka faɗa, mu koma kuma abin da muke magana yanzu. Dai kayi magana yanzu dai mun duba batun maganan nagartan shi sabon direban naka da kake magana na batun ɗinke wasu barakoki da yayi, domin wasu kuma sun gagare shi.
Ba su gagare shi ba.
Sun gagare shi da aka je kotu.
Ba su gagare shi ba, saboda da sun gagare shi, da aka zo convention, da mun ga sunan ya zama biyu a national convention. Sunan da ya fito a national convention shine yake nuna cewa ba su gagare shi ba.
Na'am, to amma baka sani cewar jam'iyyar nan ta APC haɗaka ce ta jam'iyyoyi da yawa, jam'iyyu da yawa. Mun san cewar akwai irin su ACN, akwai irin su CPC, su suka haɗu da ANPP, suka haɗu suka yi maja, suka dawo jam'iyyar ta APC.
Wannan gaskiya ne. Sosai.
Ana zargin ita jam'iyyar ku mai mulki, waɗanda suka sha mata wahala tun tele-tele ba su ne ba, akwai waɗanda ma suka shiga jam'iyyar bai fi da wata 3 ba, amma kuma sun samu mukamai. Ya aka haka ya kasance?
Wannan korafi ba zai taɓa karewa ba, saboda komai rabo ne. Duk inda ka kai ga gwagwarmaya ko ka kai ga yin adawa a baya, yau aka zo aka kafa gwamnati, wato gwamnati tana tafiya ne, abu ne na mai rabo. Saboda abu ne na mai rabo. Mu ɗin nan, ni ɗin nan daga ganni, mun yi gwagwarmaya a ɓangaren siyasa na ƙasa da na jiha da kuma na da local area.
Wanda gwagwarmayan da muka yi da tallata mutane da muka yi, ba lallai ba ne mu ce lallai za mu samu abin da muke buƙata a
Su waɗannan da kuka tallata ya kai su ga na samun nasara?
Wasu sun samu nasara, of course an samu nasara.
Kuma ba su tafi da ku ba.
Kuma ba su tafi da mu ba. Amma kuma abun zai ci maka rai, amma kar ka damu, saboda gaba ya fi baya yawa. Akwai mahaɗa, akwai junction.
Za ta ƙara haɗa
Za ta ƙara haɗa ku. Idan kun haɗu za a gane cewa ka taimaka ko baka taimaka ba.
Na'am, to mu dawo duka waɗannan a cikin maganganun da muke na cewar jam'iyyar adawa, domin duk shi ya kawo wannan, ya kawo mu ga wannan magana na batun maganan Abdullahi Adamu, sabon direban ku na jam'iyyar ku ta APC. To mu dubi ita jam'iyyar PDP. Ka fara maganar nagartan mutane, ka faro da shi shugaban jam'iyyar da wanda kai gani cewar kuna da yaƙinin za ku iya samun nasara a zaɓukan shekara ta 2023.
Sosai.
Idan ka dubi nagartan 'yan takarkarinku, musamman shi jagaban Bola Ahmed Tinubu, ka dubi babban bankin shi gwamnan babban bankin Najeriya, sannan idan ka dubi shi mataimakin ƙasa Yemi Osinbajo, irin su Rotimi Amaechi, me za ka iya cewa dangane da nagartan su wa'annan 'yan siyasa?
To gaskiya nagartan 'yan takarkarin jam'iyyar mu ta APC, kowanne ka jinjina yana da irin nashi factor, kuma yana da abubuwan
To ka ɗauki mutum ɗaya ka jinjina masa, mu kuma mu gaya maka wannan ɗinsa.
To yanzu idan ka duba vice president Yemi Osinbajo, wanda ya fito daga yankin Yarbawa, kowa ya san irin tafiyan da aka yi da shi. Ba a taɓa yin mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya wanda ya tafi da shugaba kuma ya gudanar da wasu abubuwa a ƙarƙashin ofis ɗinsa.
Dama mataimakin shugaban ƙasa shine zai tafi da shugaban ƙasa, ko kuma shugaban ƙasa ne zai tafi da mataimaki?
Shugaban ƙasa shine zai tafi da mataimaki, amma kuma mataimakin shugaban ƙasa dole ya zamo an tafi cikin biyayya da kwanciyar hankali. To wanda ba mu taɓa samun wani fargaba ko wani abu tsakanin mataimakin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa ba.
To kenan kana so Kana so ka ce kenan daga cikin
wanda an samu a baya tsakanin Atiku Abubakar da shi Obasanjo a baya.
Na, to kenan kana so ka ce daga da cikin nagartan shi mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo akwai wato biyayya kenan, yana daga cikin nagartansa.
Sosai. Sosai, mutum ne mai biyayya.
Idan aka kwatanta shi da abin da ya faru a baya.
Da abin da ya faru a baya.
To kana ganin ya kai Jonathan kuma biyayya ma 'Yar'adua?
Siyasar mu ta To biyayyan Jonathan da
Tunda ka tashi ka yi tsalle ne ka koma ka je ka ɗauko Atiku ka buga misali da shi.
To ai na yi misali da shi saboda abin da ya faru a wannan regime din. Kowa ya san me ya faru.
Me ya faru, masu kallo wasu sani ba.
Abubuwa da ya faru shine abubuwa ya zo ya zamo da husuma wanda ya kai ma a wannan lokacin ma da shi mataimakin shugaban kasa ya yi amfani da daman shi, watakila da ya yi shugaban kasan nan ya wuce, saboda ya sa gwamnonin kasan nan gaba ɗaya a junsa saboda dama da ya samu daga mai gidansa.
Gwamnoni suna cin gashin kansu, ya za a iya sa gwamnoni kuma a cikin aljihunsa?
Dole akwai lobbying a siyasa, wanda yake sama da kai dole ka bi shi yadda ya kamata saboda ka samu biyan buƙata a tafi tare.
To amma a wannan lokacin ba ka ganin cewar bai samu daman da ya sa da shi mataimakin shugaban kasa na yanzu ya samu ba? Ma'ana Atiku Abubakar ba a bashi dama maki a wancan lokacin ba?
Ya samu dama.
Ta ina ya samu dama?
Ya samu dama daga farkon tenure har zuwa kusan tsakiyar second tenure. Amma daga second tenure din, tsakiyar second tenure zuwa ƙarshe, saboda mai gidansa baya so ya handing mulki mishi a hannunsa, saboda sanin halaye tsakaninsu na juna wanda da ba su sani da haka ba.
Ba ka ganin Ba ka ganin saboda wasu halaye da ya ga kasan ta tsinci kansa a nan lokacin yake so ya ga cewar tun da ya fahimci ina ƙasar ta dosa, idan da ya samu mulki a nan lokaci din zai iya kai ƙasar gaci?
To wannan tsakaninsu ne, ni ba zan iya tabbatar maka da haka ba. Amma dai iya abin da ya faru a wannan lokacin ya faru, kuma zahiri a wannan lokacin shi a baya Alhaji Atiku Abubakar ya samu damammaki daga a wannan regime din, kuma ya yi iya abin da zai iya. Allah kuma bai kai shi ga cin nasarar zai shugabanci kasan ba, har ya kai ma lokacin da ya ma fice daga jam'iyyar ya je kafa wata jam'iyya tashi don ya gani ko zai cimma buri, wanda hakan bai samu ba.
To amma idan kuma ka kwatanta shi Osinbajo da shi Alhaji Atiku Abubakar, tunda ka fara misali da shi ne, da shi din zan baka misali ne ma. Yanzu ka kwatanta shi Osinbajo din da Atiku Abubakar, waye ya fi wani taimakon al'ummar Najeriya?
To kowa yana da nashi ɓangaren.
Ta ina? Mu ce tambayar da shi ne, waye fi wani taimakon mutane?
Wanda ya fi taimako shine Yemi Osinbajo.
Me yasa ka faɗe shi Kamfanonuwa yake da shi nawa yake da kamfanonuwa nawa yake da shi wanda talaka suke amfana da shi?
Abin da yasa Abin da yasa na faɗa maka haka, ba wai ina kare Yemi Osinbajo ba ne, ina faɗan gaskiya ne akan Yemi Osinbajo.
Za ka kare saboda jam'iyyar ku ɗaya.
A'a, ba ko ba din haka ba, zan iya karewa, amma kuma ba ina kare shi ba ne a yanzu. Ina magana ne akan abin da ya shiga grassroots ya taɓa talaka. Idan ka lura, under ofishin Vice President Yemi Osinbajo a yanzu an yi abubuwa da yawa wanda ya isa ƙarƙashin ƙasa matalaka.
Kamar me da me?
An yi N-Power, an yi Trader Money, wanda shi da kansa mataimakin shugaban ƙasa, in kana lura da hotunansa da tafiye-tafiyen da ya riƙa yi a ƙasar nan, wanda ya je nan ya dawo, ya je nan ya dawo.
Ba ka ganin wannan abun an yi shi ne kawai don siyasa, wanda ma wasu talakawa N-Power din suna ta kuka?
A'a, wallahi in ka ga mutumin da ya yi kuka, wataƙila ya yi kukan bai samu ba ne, amma duk mutumin da ya shiga list na N-Power, wallahi yana son barka da gwamnatin nan, yana son barka da abin ya bi ta ofishin mataimakin shugaban ƙasa.
Ta abin siyasa ne. Iya 'yan siyasa kawai abin ya kare ma, waɗanda kuke so su kawai suka samu.
Ba haka ba ne. Ya shiga birni da ƙauye, sako da sako. Maganin cewa da 'yan siyasa ne, yanzu nan muke magana da kai akan beneficiary na mutane wanda suka wahala da wanda ba su wahala ba.
waɗanda suka ci gajiya.
So tunda abu ne wanda yake zuwa, kuma 'yan siyasan nan 'yan ƙasan nan ne, tana iya yiwuwa su fi kowa beneficiary saboda dama da suke da shi, amma kuma kowa na tabbatar da cewa kowa ya samu abin da yake nema. Wannan ya samu, wancan ya samu, wannan ma ya samu, daidai iya gwargwadon abin da Allah ya ciyar da kai.
To honorable, ka tuna fa shi mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar ya ƙirƙiri ababe da yawa wanda yake amfanan talaka kai tsaye. Na farko, kaga yana da kamfanin ruwa wanda yake faro da ni da kai duk mun sani, wataƙila ma ka sha kafin lokacin da kai sahuru. Haka ne? Ka duba ka ga ɗimbin al'umma da ya samar ma aiki ta dalilin wannan. Ga makarantar nan Apti da take nan a Yola, wanda akwai 'yan Adamawa da wasu 'yan sassan Najeriya wanda suke yin wannan aiki din. Gashi kuma da taimakon al'umma na ababen da ya sadaukar, wannan da dukiyarsa ne yake yi, wancan kuma da kake magana wata a gwamnatance kake maganarsa.
Yanzu a tsarin da muke ciki, waye ya san Professor Yemi Osinbajo a baya? Babu wanda ya san Professor Yemi Osinbajo a baya.
Wanda suka san shi sun san shi.
Iyakaci wanda suka san shi Lagosians ne, saboda kwamishina da ya yi. Amma da aka ɗauko shi aka zo da shi, ya succeeding a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa, shi yasa ake ganin kaman bai yi wani abu ba ko bai da wani abu, saboda ba mutum ba ne mai yawan ambition. Mutum ne matsakaici wanda baya da dogon buri na rayuwa. Kaman irin in ka duba Alhaji Atiku Abubakar.
Shi Atiku Abubakar ɗin
Alhaji Atiku Abubakar kafin ya zo kan kujeransa na ya zama gwamna, har a picking ɗin shi to vice president, ina ganin a wannan lokacin he was a multibillionaire. Kuma amfani ne yake yi da damammaki don ya ga ya gina kanshi, ya gina mutanen da suke tare da shi.
To amma kuma shi ma mataimakin shugaban ƙasar naku shi ma yana harkan kasuwanci. Me yasa ba mu taba jin ya buɗe wani katafaren waje da al'umma za su amfana ba?
Kasuwancin shi ba irin kasuwanci ba ne wanda kowa yake ganin kamar dan kasuwa ne a fili. Ba za ka kira Osinbajo- ba za ka A'a, ba za ka kira Osinbajo Kai tsaye ba, saboda ba layin shi ba ne.
Sai dai tara kansa kuɗi da 'ya'yansa da matansa. ɗan kasuwa kai tsaye ba.
Ba ko kaɗan ba layin shi ba ne. In ka ce dan in kana magana dan kasuwa, duk wanda ka kira Atiku Abubakar ya san dan kasuwa ne. Kuma dan kasuwa ne na cikin gida.
To ba ka ganin cewar ɗan kasuwa ya fi kusa da al'umma dan a ce wani kuma ɗan siyasa?
waje. To
ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa ne.
Eh, wannan maganan ka tana iya yiwuwa ɗan kasuwa ya fi kusa da
Tana iya yiwuwa kuma ba ta yi ba saboda kai ɗan jam'iyyar APC.
Kwarai kuwa. Saboda shi ɗan kasuwa kullum yakan abun nan. To yanzu tsananin da muke ciki a ƙasan nan wanda 'yan kasuwa suke jefa mu ciki, kowa ya sani.
To idan kowa ya sani, yanzu tun da aka fara shiga tsananin nan, tun da ka yi magana wato farashin ababe ne.
Ababe.
Yanzu ka taba, tun da aka fara sayan faro, da ka fara sayan sa ne a 100, ka taba zuwa ka saye shi 150?
Yanzu faro ba 100 ba ne, ba naira 100 ba ne. Duk shagon da ka je zaka samu faro a naira 120 ko 150, kuma ruwa ne na 'yan ƙasa.
A inda kake kenan wataƙila. Eh, to nawa ake sai da shi?
120 zuwa 150.
To 120.
Ba ka je wa shago ka samu faro a yanzu a naira 100. Babu shi.
Babu shi.
Ruwan da zaka samu naira 100 siwe ne irin ƙananun kamfani wanda kamfanin da ya not ya grow.
Wataƙila, To amma ni da kai mun yadda cewar ya taimaka wajen samar da aikin yi ga matasa.
To, ya taimaka ƙwarai da gaske, ba za mu ce bai taimaka ba.
Tunda akwai waɗanda suke da kwansa suke sayarwa a hanya.
Ba za mu ce, in dai za mu yi magana na gaskiya, ba za mu ce Atiku Abubakar bai taimaka wajen samar da ababen ayyukan yi ba.
To kenan ka yadda ya fi ɗan takarar ka nagarta?
Ba zan ce maka ya fi shi ba ai, saboda ai dukiyan al'umma ne aka sa su ma al'umma kuma ake sarrafawa.
Ka yi magana a dunkule, mai saura mai kallon mu zai so ya ce ka ce dukiyan al'umma ne aka sa shi domin amfanin al'umma.
Kowa ya san irin abubuwan da ya faru lokacin PDP. Kowa ya san irin corruption din da ya yi katutu, ya yi yawa ma al'umma. So dukiyan al'umma ne, tunda na ce maka dukiyan al'umma ne aka sa shi ma al'umma kuma suke amfana da shi, ba za mu ce laifi ne gaba ɗaya ba, saboda al'umma ɗin suna amfana da shi ko da ba.
Amma ka san faɗan kasuwa ne kuma ya shahara a harkan kasuwanci tun tasowansa, kuma ya aiki da kamfanonuwa da dama.
Sosai. Sosai ya yi wannan, amma dai duk wannan ɗin bai shahara ba sai da ya zama vice president.
To ka ɗauki misali na farko, ka haɗa mataimakin shugaban ƙasa da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da shi Yemi Osinbajo. Mu je ɗan takaranka na gaba. A cikin takarkarinka ga sunan nan waɗanda suke suna da yawa.
Bola Ahmed Tinubu ko kuma Rotimi Amaechi?
Kowanne ka ɗauka za mu yi magana kan shi.
Ko kuma Emefiele.
Eh, kowanne ka ɗauka.
Duk wanda ka kawo topic ɗin shi zan
Eh, shi ne ai kai ne na jero maka su, ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Yanzu ka fara ɗaukan shi mataimakin shugaban ƙasa.
To ai ban ƙare ma da shi mataimakin shugaban ƙasan ba.
Wai ba na so mu zurfafa ne, mu je mu kila ka shiga cikin hurumin ita
Abin da yasa na ce ban ƙare da shi ba.
To.
Akwai abubuwa da na ɗauko wanda baka bani na dire ba.
To bismillah, an baka dama.
Kamar yadda na fara da ce maka cewa ba wanda ya san sa a baya.
To.
Sai da ya shigo cikin da'iran nan aka ɗauko shi aka sa shi a cikin gwamnati, kuma aka yarda ya yi tafiya da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya taka rawan gani ƙwarai da gaske wajen zaman shi mataimakin shugaban ƙasa, wanda ya jagoranci economic team, wanda wasu ma har sukan gani kaman idan shugaban ƙasa ya tafiya ya bar mataimakin shugaban ƙasa a matsayin acting, abubuwan sun fi tafiya.
To wasu suke faɗa.
Wasu suke ganin haka saboda tsari irin na Yemi Osinbajo. So a nan ina ganin lura da wayannan abubuwan, shi ma ya cancanci ya jagoranci ƙasar.
Ka ce ba shi ba dan bara mu iya kiransa dan kasuwa kai tsaye ba. Me yasa zai ringa jagorantar wato hada-hadan abin shafi harkar tattalin arziki?
Saboda kwarewa, kwararren lauya ne, kuma lauya ba inda ba ya taɓawa a harkan duniya.
Amma kuma ka san shi wancan harkan kasuwan shi dai aka san shi da tun tasowansa.
Ai lauya ya taba kasuwanci, ya taba kowane ɓangare na rayuwar dan adam.
Eh, to lauya daban, lauya daban, harkan kasuwanci daban.
Ba lauya din ba wai ƙaramin lauya ba ne, professional ne, saboda professor ne in law din. So kaga ya ba shi damammaki, ya san harkan kasuwanci.
Dan a ce wanda kuma ya taso da kasuwanci?
A ba wai dan a ce ba. Ni dai na ce maka ya ba shi dama, ya san harkan kasuwanci fiye da yadda kake tunani.
To mu je mu dan takaranka na gaba.
To idan ka ɗauki Bola Ahmed Tinubu, wanda jagora na jam'iyyar APC, wanda babban nagartansa wanda ni kullum nake gani shine haƙuri da juriya da son jam'iyyar APC ta ci gaba.
To shi kuma meye nagartansa? Dama To ba haƙuri da juriya na ganin Najeriya ta ci gaba, jam'iyyar ku ta APC ta ce.
Ba maganan ba Najeriya ba, ai tunda nace maka haƙuri da juriya, ai juriyan ba wai juriya ne na jam'iyyar APC ba. Juriya ne na haɗaka da aka yi maja don Najeriya ta zauna lafiya.
Ba haɗaka aka yi da wasu ƙabilu ko kuma wasu abubuwa ba aka ci a haɗaka ne na jam'iyyu.
Wasu jam'iyyu ne ai. Jam'iyyu ne, kuma jam'iyyun na akwai kabilu ciki ai.
Akwai ƙabilu ciki, na yadda, amma abin da nake so ka gane cewa
Wanda kabilun da suka fi yawa din kuma su ne suka ba da dama, contribution din su ya fi kowanne yawa, saboda lokacin sun fi kowa gwamnoni wanda suka shigo cikin jam'iyyar.
To amma ka ce wannan suna abu biyu kawai da zaka iya riƙe da jagoran.
Sosai.
Cewar shi yana da haƙuri, yana da kuma juriya da ya nuna lokacin da
Sosai. Ya riƙe jam'iyyar, ya kai jam'iyyar turba.
Tambaya ta dama, akwai wani abu wanda yake shi jagora ne dama, menene ma matsayin shi Tinubu a jam'iyyar ku ta APC?
Na gaba. Shi leader ne, jagora ne.
Leader ne, banda shugaban kasa dama akwai wani jagora kuma?
Akwai jagora mana, ai kowane jam'iyya akwai board of trustee.
Board of trustee daban.
Yana tafiya ne a matsayin jagora na jam'iyya.
Haka yake?
Kwarai kuwa.
To amma yanzu kenan kun ba shugaban kasa ne shugaban jam'iyya ba, wato kuna da wani jagaban?
A'a, ai shugaban kasa ma ba zai zama shugaban jam'iyya ba. Shugaban jam'iyya shine Senator Abdullahi Adamu.
Me yasa? A to, amma kuma kuka yadda ya kawo Amma kuma ai
Ko ba haka ba? Amma idan ai tsari kowane ɓangare akwai tsari.
Muna maganan uban jam'iyyar gaba ɗaya, da shi shugaban jam'iyyar da 'yan jam'iyyar duka suna kasan uban jam'iyyar gaba ɗaya. Idan kuka kira shi jagaban, to shi kenan shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ba jagaban jam'iyyar ba ne?
A'a.
Sai kai mana filla filla mu gane.
Ai shi shugaban kasa ne ai. Ai shi shugaban Muhammadu Buhari shugaban kasa ne, shi ja gaba ne na kowa da kowa, na dan APC da dan PDP da kuɗin kowane waje. Wannan kuma idan ka zo layin jam'iyya, idan an ce jagaban, Iya a jam'iyyance ne.
Iya a jam'iyyance. A jam'iyyance yake wannan mukamin.
Ba a Najeriya ba.
Shine mukamin sa jagaban jam'iyya.
Kwarai kuwa. Wannan shine mukamin sa jagaban jam'iyya.
To amma baka tunanin cewa idan ka waiwaya
Wanda ba yanda za a yi wani abu a jam'iyyar nan ba tare da yawunsu ba.
To baka tunanin cewa
Dole a tattauna da su, a nemi shawarorinsu a matsayinsu na jagororin.
Ka dubi shekarun shi Bola Ahmed Tinubu, baka tunanin shekaru zai iya zama wa ƙalubale wajen tunkarar matsalolin Najeriya a shekarun sannan yanzu?
Dan Afirka ne yake ganin shekaru a matsayin wani abu.
To ko a wani Na'am.
Shekara A'a, shekara ba wani abu ne in ka lura, in ka duba.
Shekara wani abu ne?
A'a. Idan ka dubi abin da muke nufi a nan, wane ne zai zo ya jagoranci Najeriya ya kai ta da tudun mun tsira?
Ni da kai yanzu mun sani abin da za mu iya yin sa a yanzu. Amma shekaru wani abu ne. Yanzu ni da kai idan muka bari in baka misali.
Abin da ya sa nace maka ba wani abu ne, ka duba yau Amerika ba ta tafiya lafiya. Me ya same ta? Shugaban kasa Amerika bai girmi Bola Ahmed Tinubu ba.
Akwai matsaloli irin nasu wanda kai kana zaune nan ba lallai ne ka san su ba.
Matsaloli irin nasu, idan su da into global, su wani waje ne wanda already ci gaban su ba irin namu ba ne.
To
Idan da ci gaban su irin namu ne, da ba za mu ji su ba, amma da yake ci gaban su ba irin namu ba ne, dole abin da yake faruwa a Amerika za mu samu labari daidai gwargwado.
Ba ka tunanin ƙasar Amurka an riga an zana ta da ci gabanta da duk wasu ababe shekara da dama, shekaru da dama da suka wuce, sai dai duk shugaban kasan da ya zo shi wanda ko da a shekarun nan nawa aka bani aka ce mun ga jadawalin abin da ake so. Najeriya ba mu da wani jadawalin da yau idan a matsayinka na shugaban kasa ko a matsayinka na gwamnan jiha, idan ka zo ka hau wannan jadawali, ga abin da za mu yi a cikin shekarun da za ka yi. Kasan Najeriya ba mu da wannan. To kuma ashe dole mu koma cewar shekarun Bola Ahmed Tinubu wani abu ne a cikin abin da ake magana shugabancin Najeriya.
Babu shi.
Me yasa? Barin kai ka yanzu ni da kai nan da shekara 50 idan Allah ya ara mana rai, ko kuma shekara 80, ni da kai ba za mu iya yin wannan abin da muke a yanzu ba.
Wannan haka yake, wannan dama tsari ne wanda Na rayuwa.
na rayuwa.
Amma duk shugaban kasa da kake gani, in dai zai iya shugabancin kasa, duk abin da kake tunanin ba zai iya ba, zai iya yi.
Kaman yaya? Ka san fa ana tana yanzu fa Najeriya akwai ƙalubale da yawa a Najeriya wanda ake zargin ma jam'iyyar ku ta APC ita ta kawo wasu ababe din. Na farko, tattalin arziki ya yi ƙasa. Na biyu, ga harkan tsaro. Wannan shine babban waɗannan ababe.
Wannan tattalin arziki da ake maganan yayi ƙasa, ai ba wai yayi ƙasa ba ne.
To menene yayi?
Kawai crash ne na duniya, global world ne ta canza.
Yaushe ne crash din ya samu wannan na duniya din? Yaushe ya samu duniyar karan kanta?
Tun da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya zo, tun da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya zo, ya saito lokacin da muka ya zo ya karɓi mulki a ƙasan nan, kowa ya san inda farashin mai yake.
Yau fa shekara 7 kuna
Kuma wanda shine babban madogarar mu a ƙasar.
Farashin ɗanyen mai.
Har ma ya yi ƙoƙari ɓangaren agriculture, ɓangaren noma da kiwo, aka dinga saitawa. Ba don haka ba da kasan crash down din da za ta yi, Allah kada ya sani. Amma Allah ne ya taimake mu ya kawo shi a wannan gaban, kuma har muka samu mafita ta ɓangaren noman nan, kowa ya kama noma da kiwo don samun farfadowar tattalin arzikin.
Idan ka ce saitawa,
Ba don haka ba, tattalin arzikin ma crashing din da zai yi da ba mu san ina muka dosa ba. Amma with da zuwan shi da baiwa da Allah ya bashi da kishin yankinsa, saboda ya san yankinsa manoma ne suka fi yawa, duk wahalar da za a je a dawo, idan dai ana noman nan da a samu sassauci. Kuma alhamdulillah, ba don noman ba da ba mu san ina muka tsinci kanmu a ciki ba a wannan lokacin, saboda lalacewan tattalin arziki globally. Wannan shine.
Shekaran ku 7 kuna mulki a jam'iyyanci ta jam'iyyar APC tana mulki ƙarshen shugabancin Muhammadu Buhari. Kuma kai ɗin da yanzu kayi magana cewa Muhammadu Buhari ya zo ya sassaita abubuwa biyu, ya sassaita abubuwa, ka ba ambaci wasu ababe guda biyu. Na farko kayi maganan ɓangaren harkar noma, ɓangaren agriculture, sannan kuma kayi magana abin da ya shafi harkar na man fetur. To Muhammadu Buhari, ga ababe da yawa an samu hauhawan farashin kayayyakin masarufi. Idan har ka ce an seta harkar abin shafi harkar noma, me yasa abinci yayi tsada a wannan lokaci?
To, Shine na gaya maka, ai tun da duniya ne ta canza.
Ba duniya ta canza ba.
Kuma mu mun samu
Najeriya ta jima a cikin wannan yanayi da muke ciki.
Ta jima, ta jima. Ya zo ne ya samu tattalin arziki na duniya ya samu sauyi, kuma ya samu security yadda ya samu kasan. Kowa ya san inda Muhammadu Buhari ya samu kasan nan.
Kana nufin ka ce Ya ya same ta?
A baya. Wanda kana cikin Abuja, kana cikin Abuja, ka fita daga gidanka ka je masallaci yana iya zama muka tashi hankali. Mun sani ba mai iyawa, Allah ne mai iyawa, amma ɗan abun da zai iya, wallahi yayi.
Yana daga cikin abun da kuka sa.
Abubuwan da ba zai iya ba, ya kamata mu koma ga Allah ne, mu roki Allah, Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen su.
Wasu ababe ne wanda ya iya kawar da su.
Ba don komai ba saboda Issue insecurity, kowa ya sani lokacin da ya zo, shekara farko, shekara 2, shekara 3, har 4, har zuwa aka yi zaɓe second tenure, wannan insecurity kullum yana ƙara raguwa. Amma yanzu insecurity ya raising up saboda interest da kuma son zuciya da kuma bara gurbi a ƙasa sun ƙara yawa, sun yi yawa.
Na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kafin a tafi, a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe a shekara ta 2014, ya yi maganan cewa ɗan Najeriya bai kamata ya ringa sayan litar mai a wannan farashin, a wannan kaza ba.
Abubuwan yana ƙoƙarin dawowa.
Ya ce ya kamata ya ringa sayan sa a lita naira 40 ko kuma naira 50. Duka waɗannan ababen ya ɗaga taliya wannan bai kamata a saye ta a wancan lokacin ba. Yanzu kuma amma ninka su, amma ninka waɗannan ababe ɗin.
Shi yasa na ce maka Ba shi yasa na ce maka ba wai yanzu idan ka fita da ba daga Kotono muke jewa ko Thailand a kawo shinkafa ba.
Kuma ka ce an ce ta ɓangaren idan har To.
Farashin shinkafan da na Thailand din, a Thailand din yanzu haka yake. Ai globally noman su ba irin namu ba ne.
Ba kuma kulle boda ba, an hana shigo da ita.
An hana shigo da ita ne saboda dalili na tsaro.
To, na tsaro kuma tsaro?
Kuma dalili na tsaron nan, a wannan lokacin an samu sassauci wanda idan ba kwanan nan ba, tun da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya zo, bom baya tashi a kasan nan.
Tun da ya zo shi bom baya tashi.
Tun da ya zo, in ba na kwanan nan ba.
Shi kuma wanda ya tashi a jihar Borno, ya tashi a jihar nan hanyar, ya tashi a cikin jirgi, da wasu wanda suka tashi a kwanakin ba, duk a mulkinsa ka ce ba bom ne tashi
Ai muna da maganar security a kasan nan, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda sabotage yayi yawa.
Gazawar ku ne na jam'iyyar?
Ba gazawa bane.
Ba to menene?
Duk inda kake tunanin abun da yake internationally, harkar security, baka gane meye gaskiyar lamarin. Saboda abin da yasa baka gane meye gaskiyar lamarin, su security a matsayin su na security, yanzu security na farin kaya, kafin wannan abin ya faru sun raising alert ai cewa akwai fa yiwuwan wasu abubuwa da su faru a ƙasan nan.
To me ya hana ɗaukan mataki?
Me ya hana ɗaukan mataki a dakatar da shi kar ya afku?
Dakatarwa. To me yasa? Kuma shi wannan ba gazawa bane?
Shine bara a ce za a iya ce gazawa ne, za a iya ce ba gazawa ba ne. Watakila duk yadda kake so ka yi abu, iya ƙoƙarinka za ka yi ne.
Idan da sun yi watakila da mun ji.
Idan Allah ya yi al'amarin sai ya afku, za ka yi ka bar shi haka.
To mun ji cewa
Amma muna jinjina ma musamman sojoji da muke da su, yaran sojoji, ka gane, ka ajiye Suna taka rawar gani iya ƙoƙari.
Sun taka rawar gani.
Duk mutumin da aka ce maka yau zai sai da ran shi ne don ya kare mutuncin kai da ranka, to wallahi mutumin nan ya kamata a cika jinjina mishi.
Ba ma ba mu zo ma maganan ƙananan sojoji ba waɗanda suke zuwa suke filin daga ba, mu ɗauki manyan ababe ɗin. Ka san tun da aka dawo mulkin demokuraɗiyya ba a taɓa fitar da magudan kuɗi a ta dalilin tsaro ba sai a lokacin ku.
Kuma tun da lokacin 20 11, 20 27, 27, 2007 zuwa yau, tun da issue n Boko Haram aka ya tashi zuwa yau, ba a taɓa samun lokacin da muka samu security, raguwar security ya ragu ba. Kullum dama raising yake. Mun kai ma a ƙasan nan a baya, duk wanda ka gan shi kawai yana ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne saboda halin da ƙasan ta tsinci kanta a ciki. Muna tunanin yau zaka kwanta, duk checking point ne a ƙasan nan, ba dama ka tashi daga nan zuwa Kaduna.
To ba gwara ma checking point din ba da a yanzu ba za ka iya bin mota ba daga nan in ka tashi zuwa jihar Kano?
Shi yasa na ce maka an
Ba za ka iya bin jirgin ƙasa ba za ka iya bin jirgin sama ba, ga jirgin sama ya tsada.
An samu sauƙi, amma sauƙin ne kuma ya dawo saboda mutane suna tunanin kamar Wasu sun sake Allah, sun kama cewa shugaba Muhammadu Buhari shine
Mun ji dai gwamna daga jam'iyyar ku ta APC din na jihar Kaduna, Malam Nasiru Rufai, ya ce sun gaza, kai kuma ka ce yanzu
Amma to shi me yayi akan cikawansa, tunda shine chief security na state?
Gwamnan jiha ne ba.
Gwamnan jiha ba, ya zaka ce gwamnan jiha bai da iko abin da ya kamata?
Gwamnan jiha ne wannan.
A matsayin sa na chief security.
Abin da ya shafi harkar tsaro, abin da ya shafi harkar tsaro, Abin da ya shafi harkar tsaro na gwamnatin tarayya ne.
shugaban kasa gwamna yake gwamna a jihar. Ba maganan
Haƙƙi ne na gwamnatin tarayya ta samar. Yanzu shi bai isa ya ba da oda masojoji ba, bai isa ba, huruminsa ba ne.
A'a, yanzu Allah ya saka ma Zulum da alkhairi.
To, amin.
Saboda ai kowa ya ga inda yake shiga, a hana shi shigan ma ya shiga, a ce kar ya shiga kuma ya shiga. Me yasa 'yan Najeriya suke hailing ɗinsa? Mu yanzu da Allah zai kama na wani ɗauki a ce Zulum ne shugaban ƙasa a Najeriya, ai muna so.
To wannan yanzu ka fara buɗa mutane kenan, kana son Zulum ya zo kuma ka
Ba maganar gaskiya ne muke nima ai, tunda muna magana ne na maganar waye zai zo ya zama mai ya zama ya tsare mutuncin, ya tsare rayukan al'umma da dukiyoyinsu da mutuncinsu a ƙasa, tunda mun ga abin da ya taka wanda a baya a Borno, lokacin Borno ma ta fi haka tsanani ba a yi ba, kuma yanzu da ya zo ya ɗora akan abubuwan da muke buƙata, ai kaga abu ne wanda 'yan ƙasa za su yi murna a ce Allah ya kawo musu mutum irinsa.
To honorable, muna godiya sosai. Ina jin da haka za mu je hutun rabin lokaci. Alabashi idan muka dawo akwai tambayoyi da zamu yi maka, kasancewar ka dan jam'iyyar APC kuma jihar ka jam'iyyar adawa ce take mulki. Amma alabashi idan muka dawo za mu daura wannan tambaya.
Ba damuwa, insha Allah.
Wasu kallon mu, kuna kallon shirin na siyasar mu a yau da ke zuwa muku daga nan wato gidan talabijin na Kaftan Hausa kai tsaye, inda muke tattauna da honorable wato Bello Muhammad wanda aka fi da Zango, inda kuka ji muka ɗauki tsawon lokaci ma tattaunawa dangane da matsaloli na ƙasar nan, musamman ma jam'iyyar su da ya fi karewa a wajen wato ababe da yake ganin cewar wasu ababen sai dai a yi musu uzuri. To amma dai yanzu a haka kuma za mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin zai daura. Yanzu kam a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
Kazalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma
Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu Siyasar Mu a Yau da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Inda idan kuna tare da mu, muna tattauna tare da Honorable Bello Muhammad, wanda aka fi sani da Zango, wanda fito daga jam'iyyar nan ta APC, wato jam'iyya mai mulki, inda muka ɗauki tsawon lokaci muna tattaunawa tare da shi, inda a yanzu kuma lokaci yayi da za mu ba ku dama kuma ku shigo cikin shirin domin tofa naku albarkacin bakin da kuma bayyana naku ra'ayoyi, tare da fatan za mu kiyaye aibanta wani ko cin zarafin wani, tare da fatan ba za mu mai da martani akan kiraye-kiraye ba, tare da fatan za mu gudu tare mu kuma tsira tare. Ranka daidai, barkanmu da dawa. Kafin kiraye-kiraye namu su fara shigowa, kasancewar ka fito daga jam'iyyar nan ta APC kuma ka fito daga jihar Bauchi, jihar Bauchi nan kuma jam'iyyar PDP ne take mulki, ya aka yi haka ta kasance?
To, in ka lura da jihar Bauchi, kullum muna siyasa ne irin ta wayayyu. Ba ma siyasa na mu tafi kawai ko da yaushe mu bi Inda rududu.
inna rududu.
Kullum muna lura da tsari, waye zai zo ya kawo mafita wa al'umman jihar mu. Ba don komai ba, saboda abubuwa da suka faru a baya ya zama mana izina. Mun zaɓi gwamna Muhammad Abubakar Barista.
Barista. Ina ganin kafin akan wannan gaba din, ga wasu kiraye-kira sun fara zuwa. Alabashi, bari mu fara ɗaukan kiraye-kiraye din. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Muhammad Umar, ina kiran ka daga jihar Adamawa.
To, daga jihar Adamawa, menene gudunmawar ka cikin shirin da muke tattaunawa?
Gudunmawa ta cikin shirin shi. Na ji wannan bakon nan.
To.
Na ji wannan bakon tamu namu yake cewa wannan gwamnati ba ta gaza ba.
To, bata gaza ba ko?
A according to your comment.
Eh,
Na faɗa cewa gwamnatin ba ta gaza ba. To shi tambaya na nan shine, a matsayin shi na ɗan siyasa ɗin, shin yana leka sauran jihohi ya duba yanayin ainihin yadda ake fama a can?
To, da fatan kaji wannan bakon.
Suka yi makotaka da Borno, kama daga Mubi, Michika, Gwoza, ya je ga yadda suke rayuwa a can.
Madagali, na'am.
Musamman ma idan ya ce zai comparing da wancan lokacin, karan lokacin da Goodluck ne ke a cikin zamanin PDP, ya suke rayuwarsu da kuma yanzu yadda suke hakan nan. Ina ga da zai je can zai gani, zai ci da karan kanshi zai Lallai akwai bambancin da ke tsakanin wannan gwamnati da da. Kuma batun faɗin cewa mutum yana iya shiga mota daga nan ya je duk inda yake, sai an samu wannan me yake cewa checkpoint, checkpoint. Idan ya yi comparing da yanzu, ai gara daɗin duk inda za ka ga akwai checkpoint, ka san dai at least babu wani irin makamancin mutanen da suke garkuwa da mutane. Abun nan problem din mutum ɗaya ne, shine kawai kada dai a haɗa Boko Haram a tada boko a yi wani abu. Wanda kuma yanzu a haka ɗin nan babu mutumin da zai yarda ya bi hanyar da babu kowa a ciki, ba hanyar, babu ma'aikata a kan hanyar ne. So na nake faɗi a nan shine batun cewa gwamnati bata gaza ba, wannan magana ne kawai yake. Ya kamata wurare ya duba yadda ake fama da su.
irin nasu da 'yan siyasa
Musamman ma idan ya je ta gefen su Zamfara din, su Sokoto da dai sauransu haka, shi hakan nan ta ma yake faruwa. Saboda haka gwamnatin nan ta gaza, ta gaza, ta ba mutane kunya, sai dai kawai mu ce Allah zai kawo mana ɗauki.
To amin summa amin. To muna godiya mutanen jihar Adamawa, ka dai ji tambayan da ya yi da abin da ya yi magana ɗinsa.
To alhamdulillah, kamar yadda shi Malam Umar ko ya yi magana. Ya yi magana, magana ne wanda kowa ya sani. Muna cikin wani hali. Amma halin da muke ciki, ba za mu ce jam'iyyar APC ne ta kawo wannan halin ba. Saboda jam'iyyar APC ta gaji wannan halin ne, kuma a cikin halin da ta samu ƙasan nan a ciki, duk wanda zai yi mata adalci ya san an samu sassauci fiye da yadda da ake. Amma abubuwa ɗaya, abu ne dan canja salo. Saboda canja salo dama magana ne na Boko Haram. Boko Haram an yi, an yi, an ci karfinsu, kamar shi da yake daga North East.
Na bari mu ɗauka an yi so alabashi sai ka haɗa da shi na. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barkan ka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina magana da Alhaji Abdulkarim daga nan.
Daga?
Agege, Lagos.
To barka da shigowa Malam Abdulkarim, ya jihar Lagos?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To menene gudunmawar ka a cikin abin da muke tattaunawa?
Gudunmawa ta da nake so in tambaye shi wannan bawan Allah da ake hira da shi, kamar yadda yake abin nan na APC. Ina so in koma jihar Zamfara ne. Kamar yadda nan matsaloli na tsaro ya yi kakakin su a jihar Zamfara. Kuma sai ga mun samu labarin gwamnan su jiya ya sayi manya-manyan motoci wanda ya raba ma ainihin
sarakunan gargajiya.
Yawwa, menene dalilin da ya sa ba zai siya motoci na wanda za a na ya siya wa jami'an tsaro motoci da za su yi mutanen azzaluman da suke cutar mutanen Zamfara ba?
ko wa 'yan sa kai
To tambaya ta kenan nake so in amsa daga bakinsa.
Na'am, to insha Allah Rabi amsan kana tafe, za mu ci gaba da ɗaukan kira-kiran duk za mu haɗa su sai ka yi mana ta'aliki a kansu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ana da Abdullahi daga Zamfara.
To barka da shigowa mutanen jihar Zamfara, menene gudunmawar ka a cikin abin da muke tattaunawa?
Gudunmawa ta dai ina ma babban bako barka da zuwa.
Yana amsawa.
Yawa, kuma gudunmawa ta ni shawara da zan bayarwa game da wannan matsala da ake ciki. Musamman matsala ta tsaro. To abu guda ne wanda ya kamata ta yi a shawo kan wannan matsala, to a ɗauki matasa aiki. Musamman halin da jama'a ke ciki yanzu, haka mutum gashi ya ƙara mata yana zaune ba wata to ka ga ko su waɗannan da ake magana bayan daji, to sun ka taya mutum, to wani hali wanda mutum yake ciki dole zai shiga wannan ƙungiya ta su. Idan ga nau gani inda a ce ga zaman lafiya a ƙasa. Misali ga aikin, wallahi ba wanda za a taya mata hankali kuma ya don haka magana a ce wai gwamnati wai lokacin ta ɗauki abun nan na Boko Haram ta maganin shi, to bai mata so ba.
Ta.
To kawai a ɗauki matasa aiki, sannan kuma a ci gaba da addu'o'i kawai.
Na'am, to muna godiya.
Allah ni shawara da zan bayarwa.
To muna godiya.
Amma magana a ce wai wannan gwamnati ta gaza ko ta yi ƙoƙari, duk bai taso ba.
Na. To muna godiya tare da fatan za a wuni lafiya. To kiraye-kiraye dai suna ta shigowa. Masu kallon mu, lambar dai ga tana aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba ta ku gudumawar. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To tare da fatan za a ɗan ɗaga murya saboda mu ji da kyau. Da wa muke tare kuma daga ina? Da waye? To Sadiq daga Adamawa, barkanka da shigowa cikin shirin. Menene gudumawarka? Malam Sadiq, ba ma jinka, da fatan zaka ɗan ɗaga murya. To ina jin wannan kira ɗin ga shi dai shi Sadiq a mun rasa kiransa. Masu kallon mu, lambar kenan ga tana ka akwatin talabijin ɗin ku, kuna iya shigowa domin bayyana naku ra'ayin da kuma tofa naku albarkacin bakin game da abin da muke tattaunawa a cikin da shirin namu ya samu bakoncin wato Honorable wato Bello Muhammad, wanda aka fi sani da Zango, wanda ke kuma dan jam'iyyar ne mai mulki wato jam'iyyar APC. Ga wani kiran wato Honorable. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam, barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum salam, sunana da Abdullahi ina
Tare da fatan zaka dan rage sauti akwatin talabijin ɗinka. Assalamu alaikum.
Kana magana da Abdullahi daga jihar Taraba.
To yawa, muna tare da kai, menene gudumawar ka a cikin shirin?
Eh, gudumawa na anan.
Sautin akwatin sai ka rage sautin akwatin talabijin ɗinka.
Farko wannan wani barka da zuwa.
To yana amsawa.
Masha Allah.
To yanzu kana ji na?
Na, muna jin ka insha Allah.
To farko da mu farko wannan wani barka da zuwa.
Na amsawa.
Abu na biyu shine.
Na'am.
A matsalar Najeriya yanzu mu akwai matsala a Najeriya ba karama babba. Babban abin da yake damu a Najeriya ɗaya zuwa biyu.
Na'am.
Kaga farko a gefen ɗaukar sojoji.
To.
Idan ana magana za a ɗauki su, za a rage mutanen kauye, mutane sun yi karatu sakandare ya kare, mutumin kauye. Yana bin doka da oda. Za ga an tura shi aiki, zai je aikin sai na kure juya ya dawo.
Na'am.
Amma a zamanin yanzu za ka je kawai sun tura sun je rukunu. A ƙarshe abin da yake faruwa.
Na'am.
Sai ka je ka samu an ɗibi irin yan zaman falo ɗin nan.
To.
Za ka je ka samu kuma an je ga abin da za a je a yi. Yaro karmi ɗan kauye in ka sha ƙwaya shi ma sai sha ƙwaya, ka kori sai kore ka.
Lalle fa.
Ɗan zamani shi ke magani ɗan zamani. Amma ka ce ba za ka bi ɗauko mutumin da sa zai sha wahala ya sa wahala ya shiga abin da kasa ke so ba.
Na'am.
To gaskiya an kwan ciki, ana kwan ciki a irin wannan. To abu na biyu shine nake roƙon honorable. Na isa da jajeri kuma jinjina na gaisuwa gare shi.
To.
Allah kuma kara masa iko, Allah mai da shi lafiya.
Amin summa amin.
Ina godiya.
Kuma rabu da azumi.
To yana amsawa.
Ina amsa, ina godiya.
Aboki, na isa da sako na mara ina barka, ina ka barka da azumi.
To masha Allah, muna godiya.
Ina godiya, Allah ya saka da alheri.
A karamar hukumar Zimonkin.
To muna godiya.
Allah ya saka da alheri.
Na gode masha.
Madalla.
Na'am. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina tare da Awul Muhammad ne daga Taraba.
To menene gudunmawarka a cikin shirin?
A gudumawa na shine
To gashi mun rasa wannan kira ɗin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Ayo alaikum salam wa rahmatullah.
To barkan ki dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Muna magana da Hannatu Ibrahim.
Daga ina?
Da Zamfara.
Na'am?
Daga Zamfara.
To barka da shigowa, menene gudumawar ki a cikin abin da muke tattaunawa?
Gaskiya gudunmawa ta bai wuce akan matasa ba.
To ke ma matashiyan ne kenan.
Za a yi ga rayuwa sai da matasa.
Kwarai da gaske.
To kaga ya kamata a ce matasan mu an fi dan musu aiki zaman banza. Saboda zaman banza shi ke kawo musu wannan zafin ta'addan da ke faruwa a yanzu. Saboda za ka ga yaro ya tashi gidan su ce aikin kotu, ya tashi ɗauki wani wani. Shi ke sa ka ga yaro ya tashi yana ɗaukar abubuwa saboda bai da aiki. Gidan su ba su da hali da za su taimaka musu. Shi ne muka roƙon gwamnati da taimaka gidan ma matasa na Allah aiki su rage zaman banza. Har cikin Zamfara ya matasa akwai su da yawa masu banza ba.
To muna godiya, Malama Hafsat daga jihar Zamfara. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Daga
Na'am. Assalamu alaikum.
Na Asma'u ce daga Adamawa.
To barka da shigowa na Asma'u, menene gudunmawar ki?
Gudunmawa akan wannan shirin shi ne kuna nishaɗantarwa, kuna buge mu.
To muna godiya mu ma. To malama na Asma'u, tare da fatan za a wuni cikin ƙoshin lafiya. A ina ganin ga kira na kusa da na ƙarshe, honorable, sai in baka dama domin kai ta aleki. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Malam Sadiq ne ya sake dawowa?
Eh,
Yawa, to barka da dawowa.
Yawa.
Menene gudunmawar da?
Gudunmawa na samu tsaro.
A samu tsaro.
Lafiya a
To Allah ya kawo mana.
Amin ya Allah.
To muna godiya, ga kiranmu na ƙarshe a cikin shirin namu yau. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
To barkanka dai, da muke tare kuma daga ina? Kai ne kira na ƙarshe a cikin shirin.
Kuna tare da Marat Yamal Yado daga nan Bauchi.
Na'am, to barka da shigowa mutanen Yakubu, Bauchin Yakubu.
Na ga topic da kuke tattaunawa, duk da dai na tsince shi ne a sama. Gaban babban zaɓe na shekara ta 2023. Duk da dai ban san bakon da yake zauren ba, amma na san dai ba na rasa abin da zan yi tsokaci.
Wani honorable ne, dan garin ku ne ai.
Okay.
Lalle daga
Na ji daɗin haka sosai sosai, duk da cewa mu nan Bauchi matsalar da muke fama da shi na matsalar tsaro da yanzu yayi yawa arewa. Muna kuma addu'an Allah Ubangiji ya ci gaba da dafa mana, ya ci gaba da ba mu daman kasancewa wannan wanda kuma suke fama da wannan yanayi na rashin tsaro ya kawo musu sauƙi.
Amin ya Allah.
Bani da wani abun da zan ce illa in ce doka ne ta yi aiki akan sabon daftarin dokan da shugaba Buhari ya sa a kai. Don yana ga shi ne abu ɗaya tilo da zai kafa ɗanban samun demokaradiyya mai ɗaurewa Najeriya. Saboda akwai abubuwa masu muhimmanci a cikinsu da zai ba da dattawa dama su gane ina suka dosa, zai ba da matasa dama su gane ina suka dosa, zai ba wa mata dama su gane ina suka dosa. Har za su kasance masu bin doka da oda a ƙasar nan, abubuwa za su kasance cikin da walwala. Ba ni da wani fata a wannan zaɓe na shekara ta 2028 sai Allah Ubangiji ya sa ya yi shi cikin nasara da aminci. Yankunan da suke fama da rashin tsaro kuma ya Allah ya kawo musu tsaro.
Amin ya Allah. To muna godiya. To honorable, gare ka.
Masha Allah.
Ka dai ji kiraye-kiraye da aka yi da kuma wasu tambayoyi da aka
da yawan gaske. Wayanda da masu sosa rai da sauransu dai, duk dai abubuwa ne wanda ya shafi yau da kullum. So kamar yadda na fara da shi Malam Umar Adamako, so yanda yake magana, maganansa tana iya yiwuwa gaskiya, kuma ina ganin watakila gaskiyan ne ma, ba dun komai ba saboda yana can ne, ni kuma ban shiga can ba. Amma alal hakika a Jihar da ya shafi Bauchi, Yobe, Borno, Adamawa, Gombe da Taraba, Arewa maso gabas.
Gombe. Arewa maso gabas.
Gaskiya ba abin da za mu ce ma wannan gwamnatin sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, duk da bata kare ba, amma an samu sauƙi da ake buƙata. Amma da ta canja salo ta koma ɓangaren arewa maso yamma, ba mu ji daɗi ba, kuma ba ma jin daɗi. Kuma wannan abun abu ne, hakki ne namu na kowa da kowa. Bai kamata kowa shugaba ne a karan kansa a matakin da yake. Idan ina nufin kowa shugaba ne a karan kansa a matakin da yake, mun san abubuwan da ya faru kamar Borno din, kamar Bauchi. Ina ganin Boko Haram lokacin da ta fito is one of the worst place shine Bauchi.
Kwarai, a nan ta fara.
Amma da Allah ya taimake mu da addu'a da tashi a tsaye, don dole al'umma sai sun tashi tsaye. Al'umma ba za su zauna kara zube suna jiran wai lalle gwamnati ne za ta musu komai ba. Gwamnati tana da girma, gwamnati tana da wakilai, amma wakilan nan ba dole ba ne kowa ya zama wakilin amana. Ba dole ba ne kowa zai tashi ya yi abin da ya san hakki ne a kansa. Wani ma abin da ya san hakki ne a kansa ba zai yi ba, zai kuma ƙara da cutar da al'umma. To wannan abubuwa shine ya kamata mu al'umma da muke zaune a gurare inda wajen zamanmu ne, inda muke rayuwa kenan, bamu da inda ya fi wannan gurin. Dole mu ɗau harami, mu samu tsari na taimakon kai da kai. Kar a ce wai an zo an ɗauki wani yau, gobe an zo an ɗauki wani, kuma kai ma kana ganin jibi ba za a zo a ɗauke ka ba, ka zauna ka san take ka ce wai kana jiran gwamnati ne ta maka. Mun wuce wannan gurin a yanzu. Ya kamata kowa ya shiga taitayinsa, ya tashi, ya san abin da ya wajaba a kan shi, ya ajiye kuma abin da bai wajaba a kansa ba, so that a samu zaman lafiya din mai ɗaurewa. Zaman lafiyan nan na kowa da kowa ne. Idan muka ɗauki wannan matakin, insha Allahu, mutanen nan ba daga wani duniya ne suke zuwa ba, mutane ne wanda wasu ma a gidanmu suke, wasu muna tare da su kullum, sukan haɗa kai da wasu mutane waɗanda ba mu san su ba. To in dai har kuwa haka ne, to ya lalle ne wajibinmu ne mu gyara tarbiyyarmu, mu dawo da mu'amalanmu da al'umma, mu tausaya wa junanmu, a tafi tare a tsira tare. Kar mu tsaya muna zargin wai ga damuwoyinmu kuma muna jiran wai wani ne, wai gwamnati ne wai za ta zo lalle ta mana.
To ai gazawar gwamnati shi ke jawowa ce mutane su ma.
Idan an ce gazawan gwamnati ne, eh, a je akan gazawan gwamnati ne, amma ni ban ɗauke ta a matsayin, ni na ɗauka abin ne a matsayin gazawan al'umma gaba ɗaya.
Ta yaya kuma al'umma su gaza bayan kuma ga gwamnati?
Abin da ya sa Su gazawan al'umma bayan ga gwamnati, ai al'umman, gwamnatin tana alfahari da al'umma ne, kuma gwamnatin nan al'umma take turawa, kuma al'umman nan daga cikin mu suke. To in dai har hakan al'umman nan daga cikin mu suke, to wajibinmu ne mu da ɗaiɗaikun cikin mu, kowa ya san gidan kowa, kowa ya san kowa zai yi abu ne daidai karfinsa. Mu zamo a arewa, mu zamo muna da tsari. Wannan al'amuran duka arewa ne. Bakin cikin da yake damun duk wani dan arewa yana damina. Duk abin da yake damun wani dan arewa na ɓangaren tsaro, wallahi ni ma yana damina, watakila ma fiye da wanda ma yake cikin abin.
Na'am. To a gurguje, a cikin minti 1 da ya rage maka, ya rage mana a cikin shirin, wani sako kake da shi zuwa ga al'ummar Najeriya?
To sako da nake da shi a cikin zuwa ga al'umman ƙasan nan shine mu koma ga Allah, kuma kar mu ɗauka cewa wani ne zai zo ya gyara mana. Mu bar abin nan a matsayin Allah Ubangiji ya gyara mana shi, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, kuma mu zamo Najeriya, mu zamo a dunkule ƙasa ɗaya. Kar wani ya zo don biyan bukatan shi ya cutar da kai akan addini, ko ya shigo maka da addini, ko ya shigo maka da wani bambancin yare ko wani bambancin launi. Wannan ya kamata duk wani ɗan Najeriya ya kawar da wannan a zuciyar shi, ya rungume al'umma ɗaya, ka tsarkake zuciyanka, ka fuskanci Ubangiji Allah, Ubangiji ya kama na mafita.
To honorable, mun gode da wannan lokaci da ka bamu, tare da fatan kuma idan muka neme ka gaba za ka bamu wannan lokaci.
Insha Allah.
Mutanen jam'iyyar APC.
A shirye muke mu 'yan jam'iyyar APC mu ga mun Tafiyar da al'umma yadda ya kamata. A shirye muke mu ga al'umma sun dawo cikin hayyacinsu, sun dawo cikin A dama gyaran muka zo yi, gyaran muka zo yi ai.
Za ku gyara kenan.
Dama gyaran muka zo yi. Wanda ya zo gyara kuma dama kamar mai karaya ne, mai targaɗe ne, a ce sai gashi dan ya kusa warkewa amma sai an sake karyawa. Kaga dai dawo ɗanye.
Lalle zai da ɗanye.
To shine halin da Najeriya take ciki kenan yanzu.
To muna godiya, Honorable.
Kuma insha Allah mun ɗauka saitin Allah da za a ci gaba da gyara.
To, wadda Amin, masha Allah.
Allah Ubangiji ya kama na mafita. Akwai maganganu da yawa da masu tambayoyi suka yi wanda ya kamata a yi, amma ba lokaci.
Lalle saboda ba lokaci.
To insha Allah wani lokaci za a amsa musu tambayoyinsu.
Kwarai da gaske. Na insha Allah, Rabi.
Ina godiya ga al'umma gaba ɗaya.
To muna godiya.
Masha Allah.
Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ga dasa aya a cikin shirin namu na yau, wato Siyasar Mu a Yau, da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan mai kallo kana biye da mu, ka ji irin ababen da muka tattauna tare da shi bakon namu, wato Honorable Muhammad Bello, wanda yake aka fi sani da Zango, wanda kuma daga jam'iyyar APC ya fito, inda ya kakkare wasu muradunsu na gwamnati tare da maganan siyasa da muka kawo muku dai da dai wasu makamantansu. Sunana Abdul Fatah Hassan na jagoranci shirin, nake fatan mu tara da ku wato ranar Litinin da misalin ƙarfe 1 na rana, wanda shirin zai ke zuwa muku ne dukkanin ranakun Litinin, Talata, Laraba, wato sau uku kenan a sati, tare da wato abin da za mu tattauna daban-daban tare da kuma kawo muku baki daban-daban. Da haka kuma nake muku fatan mu wani cikin koshin lafiya tare da fatan za a sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota.